Daban ƙarfin hali da san zuciya ba za a kai ya Kan'ana ba. Kan'ana, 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 Kan'ana. Kala daban, hali dai daban, mai abin tsiya da na kirki. A yi dariya a sha kuka, a sa waɗansu sai shauƙi. Da zuciya tana fatan da babu mai yin birki. Kan'ana mai sifar mugu bai kamar abin tsoro ba. A zuci ta take ta babbake ta kasa kwari-kwari. An bi turba daban an shantake an kasa sauri-sauri. Wasu sun birkice sun haukace sun kama ɗari-ɗari. Dukiya tarkace komai fice komai akwai mafari. In kanana karan binana shi ko kanana cikai ba za ka yi da dai ba. Ha, ha, ha.
Hajiya, a tsaye kike? Zauna mana, bismillah. Ina yini? An yi lafiya? Ya hanya? Sannu, sannu Hajiya. Wato Hajiya, al'amarin sanata abin ya ɗaure min kai matuƙa gaya. Kuma na jima ina mamakin wannan al'amari. Mun ɗauki shekaru sama da shekara 40 tun kafin a samu kujerar nan ta sanata. Muka yi ta addu'o'i aka samu nasara har ya zama sanata. Yanzu muke kan tafarki na ƙoƙarin yadda kuma za ki samu juna biyu. Shi ma a yau akwai karamci da mutunci da daraja tsakaninmu. Ko da kuɗi ko ba kuɗi za mu ci gaba da addu'a a ta samun nasarori. Amma an waye gari Hajiya, amma sanata Hajiya, sanata na ce zan tafi sai ya ɗauko Murtala 2 naira 40 wai gashin hau mota. Abin nan ya ɗaure min kai matuƙa gaya.
Wallahi malam, ni ma abin da yake tayar min da hankali kenan. Gabaki ɗaya na kasa fahimtar sa. Wasu sababbin al'amura nake gani tare da sanata. Ɗazu fa wani turare na gan shi da shi yana amfani da shi, wanda kwata-kwata ni ban taɓa ganin turaren ma, ban taɓa ganin yana amfani da shi ba.
Turare? A a a a a a a a. Hajiya, al'amarin sanata ya yi nisa. Domin ina mai tabbatar miki cewa ya fara hulɗa da jinnu. Ba ni da ilimi na aljanu ko ba na halaƙa da su. Ilimi dai na taurari nake da shi, amma zan bincika in gano sahihin magana. Zan doka miki waya in sanar da ke duk halin da ake ciki, amma ki kwantar da hankalinki, ba komi in Allah ya so ya yarda. Eh, ba komi, inna Allah ma sabirin, kin ji, ki yi haƙuri.
Alhamdulillah. Wallahi sai yanzu hankali na ya kwanta. Zan zauna in saurare ka, duk abin da ka gani ka sanar da ni.
Ba komi Hajiya, ba komi. Eh, ki gaida gida, ki gaida gida. Ki gaida gida. Ita Hajiya ba ta buɗe jaka ne? Tunda sanata bai ban ko kobo ba.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة السماء ذات البروج واليوم المنعون.
Akramakallahu. Barka. Barka. Allah gafarta malam. Abin da yake tafi da ni gurinka, na zo ne in ja hankalinka. Ina fata ka fahimta ka kuma tuna cewa da mu da kai duka musulmai ne, kuma da mu da kai za mu mutu mu je har gaban Allah. Ba daidai ba ne ka ɗauki sanata ka ɗora shi a hanya mara kyau. Ba daidai ba ne. Ni ne malaminsa na gaskiya wanda nake bashi addu'o'i, nake addu'o'i tun kafin a samu wannan dama. Saboda haka yanzu da ya dawo gurinka ya kamata ka sa shi a tafarki na gaskiya, tafarki na Allah da manzansa. Bai kamata ka kautar da shi hanya ba, ya saba wa Allah, ya sauka daga hanya gaba ɗaya. Wannan ba daidai ba ne. Ba tarbiyyar musulunci ba ne. Ko ban hana ka ku ci gaba da mu'amala ba, amma ka dawo da shi kan tafarki na gaskiya wanda Allah da manzon Allah suke son su. Amma wannan tafarkin da ka zaɓi ba tafarkin arziki ba ne.
Kai dakata. Nan zuwa kai kai mun wa'azi ko kuma zuwa kai ka gaya mun gaskiya?
Ban isan zo gaya ma gaskiya ba ne?
To bari ka ji.
Eh.
To idan wa'azi ma za ka yi min a nan ba zai samu shiga ba. Gwara ka bi umarni na, duk wani sharaɗi da na sama dole ka bi shi in dai kana neman zaman lafiya.
Umarnin wa? Shashashan irin ka. Su wanda ka kauce a hanyar Allah da manzansa shine zan bar ra'ayinka. Kai din banza, kai din wafi. Nawa kake har zan bar ra'ayinka? Nawa ka zo garin ka same mu? Kawai ka zo kana mana kana burin kadiya da shirme. Ka saki Allah da manzansa, kawai za ka zo kana mana shirme.
Kai!
Am.
Kai na gama da kai wallahi.
Ƙarya kake wallahi.
Wallahi na gama da kai.
Kai din banza. Ta ina?
Da za ka shigo gidan nan ka karanta ayatul kursi?
Ban yi ba. Ban yi ba.
To da ka ji.
Eh.
Zan barka ka je ka gama bulin kiduwarka, amma kai da aikin malanta sai dai ka ga ane. A yanda kake nan.
Eh.
Ai mutane na sun shiga jikinka.
Ai kaga malami yana jin tarbi da roni. Shawara ce. Ina kai ma. Ka kalli ɗalibai, ka ga su nan suna ta karatu ba ka dukkanin aikin ba su ne. In ka ga ɗalibai ba magana, da aikin ba su ne. Akwai sanyi, akwai ba su, akwai shawara, akwai ɗan Kano ma.
Ai mu ba mana iskanci. Ko mai ciki na harara ta haifi mai kamata. Ba wai kai ba. Na harari mai ciki ta haifi mai kamata. Kuma za ka gani yau sai na turnuƙo hayaki garin nan, kowa ya ja jikinsa. Hayaki mai cuta zan turnuƙo.
Kan'ana shi kala ta yi daban, ƙarfin hali da san zuciya ba za a kai ya Kan'ana ba.
Ka zo ka kai.
Kan'ana, Kan'ana.
A karɓi kallahu, a karɓi. Dama wajen kasance wallahi Allah. Malam Marwa.
Barka dai.
Wallahi kai nake nema, barka dai na gaje.
Lafiya dai.
Don Allah don annabi a karɓi kallahu a taimaka min. Ya ta ce da ake nake riko tun sabo ba a kanta ba da aka aikanta.
Kala daban
A'a wannan ai dole kuma a taimaka, ai taimako ya da kanmu.
mai abin tsiya da na kirki.
To me yake faruwa?
Wallahi ban sani ba, shi ne na zo a taimaka min yarinyar nan mu ganta.
Taimako ai ya da kanmu, dole shi mun taimaka.
Na'am.
Idan ba a taimake kuma zuwa za a taimaka. Me sunan yarinyar?
Sunan yarinyar Khadija.
Khadija, Khadija. To babu komai, za a sanya za a yi.
Kan'ana mai
Sunan mahaifin nata fa?
A taimaka min dan Allah dan annabi a taimaka min.
Ya sunan mahaifin nata?
Sunansa Sani.
Sani.
Kala daban hali
To babu komai.
A taimaka min dan Allah dan annabi a taimaka min malam.
A'a kwantar da hankalinka.
A taimaka min.
Kwantar da hankalinka. Babu komai za a yi.
asa waɗansu
Za a taimaka.
Dan Allah dan annabi a taimaka, a taimaka mana Malam Marwa.
Kar ka damu, kar ka damu. Babu matsala za a yi. Idan ka je gidan ka ce kowa ya kwantar da hankalinsa. Za ta dawo.
A taimaka.
Ka ce kowa ya kwantar da hankalinsa a gida, kowa da kowa ya kwantar da hankalinsa, za ta dawo.
To yi kenan.
Yawwa.
Mu kwantar da hankalinmu.
A'a kuma malam mu kuma mu din ni din na wasa ne.
To madalla. Mun gode Malam Marwa.
Yawwa ko kai fa. Ba komai.
Na gode.
To ba komai. Na gode. Madalla.
Bari an koma an gaya musu.
To ba komai.
Eh.
Madalla. Babu komai.
Wasu sun birkice sun haukace sun kama ɗare-ɗare.
Ni ai ta faɗi gidan sauƙi. Ni da nake neman 'ya'ya uku na samu biyu kuma yanzu ga ɗaya ta zo a bagas.
Dukiya tarkace komai fice komai akwai mafari.
Dama can ta gagara.
In kana na karambi na nashi ko kana na shi kai ba za ka yo da dai ba.
Ai kaga ko ku kwantar da hankalinku ko in kwantar da hankalina. Allah alhamdulillah, kaga haka ai yafi wanda ba so ya mutu. Ba komai, kowa ya kwantar da hankalinsa ko kuma ni in kwantar da hankalina. Ba. Ai abin da ma ne ya samu.
In kaga taron mutane sun yi tukum sanyi ne. Idan kaga mutane suna dayaniya, ɗan Kano mane. Idan kaga namiji ya kwakwafe yana toya maka indomi, sun yi faɗa da matarsa. Idan kaga malami ya haɗa iya malami malami iya malami, ina gaya maka to shawara ke damunsa. In kaga yaro ko ya tara su ma him, cutar samartaka ke cinsa. Ye! Shawara ce, shawara ce.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ita ce amsa ta musulmin kirki. In kaga mutane sun zo takare takare, ɗaya da dogayen riga, ɗaya ba dogon riga, to dukkaninsu ɗan Kano mai.
Abinda za a yi, kira distinguish.
Alo, oga? Eh, lafiya ƙalau, alhamdulillah. Eh, lafiya dai ba lafiya ba. Mun zo gidan malam ne, to gahi mun same shi a irin wani yanayi. Yana dai ta wasu zantuttuka, alamar dai ya ɗan samu taɓi a ƙwaƙwalwarsa. Eh, to haka dai muka zo muka same shi yana yi. Saboda bai ma san dai kamar ma su waye suka zo wajen nasa ba. Eh, ƙwarai kuwa. Eh, yanayinsa dai gashi dai ina ga alamarsa ya samu taɓin hankali a ƙwaƙwalwarsa. Saboda kwata-kwata in ka gani, kana ganin ma ka ga mara lafiya dai, oga. Eh, gaskiya ne. Ok. To. Na sanar da oga fa.
Me ya ce?
Ya ce to ina ga to ko ya samu taɓi a ƙwaƙwalwarsa ne.
Malam, jinni ne kai? Jinni ne kai? Jinni ne kai? In kuna can kuna za ku tada fadar sarkin aljanu ku gaishe shi. Ku ce ni na turo ku.
Wani yanayi wadda duba shi.
Ya. Na hana shugaban ƙasa tashi.
To madalla.
Yawwa. Kowa ya sani. Ye. Kaga taron mutane gungu ɗaya namiji yana wa mace yake wa mace raɗa, to mura ce. Zazzaɓi ne. Hey. Kaga taron mutane sun taru jum, ba wanda yake cewa komai. Ƙyanda ce. Kaga malamai sun taru charkwai charkwai da raunukansu duk gaba ɗayansu zazzaɓi ne. Hey, kaga mutane sun taru him, ba wanda yake cewa da kowa komai, ɗan Kano ba ne ya ci musu kuwa. Hey.
Allah ya gafarta malam.
Almajiri.
Wani abu ne ya jefa ni cikin rudani ya kuma tayar min da hankali.
Subhanallah.
Shine na zo gunka dan neman taimako akan wannan al'amari.
Nan kai daɗe. Nan gida da ka zo gidan magani ne na kuma kowace irin cuta. Saboda haka abu ɗaya ne, ka kwantar da hankalinka. Ka faɗi duk abin da ya kawo ka, ina saurara.
Allah ya gafarta malam.
Almajiri.
Ai ka san Alaramma man Ɗanladi na kan tudu wanda ke can wajen gangare.
To, na san Malam Ɗanladi. Ai babban malami ne a garin nan. Babban malami ne kuma kai ai kun kai shekara 20 da shi. Na sani ko ba haka ba?
Wannan haka yake.
Yawwa.
To Allah ya gafarta malam, dai yanzu zancen nan da nake maka. Malam ya samu taɓuwar ƙwaƙwalwa, kusan zan ce hankalinsa ma ya ɗan zautu. Kuma ka san mu a matsayinmu na 'yan siyasa, idan muna mu'amala da mutum ba kasafai muke so mu ga mutum ya shiga irin wannan halin ba, ba tare da mun nema masa taimako ba daidai gwargwado.
Bawan Allah.
Allah ya gafarta malam.
Ai wannan da kake ganin sa a haka, dole a haka zai zauna. Kuma duk wanda ya ce zai shiga gonar mu, to sai mun ga bayansa, kuma kaɗan ma ni a haka ma ban bar komai ba. Saboda duk mutumin da ya ce duk abin duk da muka ga masa yarda ya ƙetara ba zai bi umarninmu ba, to yana tare da wahala kowaye. Kuma in dai da wannan buƙatar ka zo, to ba na buƙatar ka ci gaba da gaya min ita. Idan kana da buƙatar kanka ka gaya min, idan baka da ita to da Allah za ka iya tashi kai tafiyar ka.
To shikenan, a kar makalla ba komai. In Allah ya da ina ganin cewa zuwa da gaba din zan zo sai mu dan tattauna, ba matsala. Eh, na gode.
To madalla.
Huta gajiya.
Madalla.
Allah ya taimaka.
Ha kawai. Ai ya dai mutu nan cuta. Ni a haka ma tun da kana na abun barin jan ƙara wani kulumboto in jan binne jaki da ransa ma kamar hauka. Naman jikinsa ma yana gaina ya gasa yana zubarwa. Zan ƙyale shi. Allah hauka yadda ya haƙi a garin. Gaba ɗaya garin ne cika da haƙi.
A sa waɗansu sai shauƙi da zuciya tana fatan da babu bai birki. Kan'ana mai sifar mugu bai kamar abin tsoro ba. A zuci ta take ta babbake ta Nasa kwari-kwari. An bi turba daban an shantake an kasa sauri-sauri. Wasu sun birkice sun haukace sun kama ɗare-ɗare. Dukiya tarkace komai fice komai akwai mafari. In kanana karan binana shi ko kanana cikai ba za ka yi da dai ba. Ha, ha, ha.
Allah ya gafarta malam.
Almajiri.
Yau na kawo maka ziyara ta musamman a matsayina na sanatan da nake kula da wannan jiha tamu. Ko ba komai mun san tarin ilimin da Allah ya baka, kowa ya san ana amfana da shi. Mun kuma san irin tarin ilimin da kake ba wa yaranmu. Sa'ilin nan mun san irin ƙoƙarin da kake yi don ganin wannan jiha tamu ta samu ci gaba a ɓangaren ilimi. Don haka na gani ma ya kamata mu zo mu kawo namu tallafin. Allah ya gafarta malam, kowa ya san irin gudunmawar da kake bayarwa a wannan jiha tamu ta fannin ilimi. Yaranmu sun samu suna samun ilimi ingantacce na addini. Wannan yana taimaka mana don ganin cewa yaranmu sun samu kyakkyawan ilimin da za su zama su ma haziƙai zuwa gaba. Allah ya gafarta malam, ina mai tabbatar maka da cewa muna tare da kai. Allah ya gafarta malam, wannan kuɗaɗe ne muka kawo ba don komai ba sai don a samu a gina rijiya ta yadda yara za su samu su ringa amfani da wannan ruwan don jin daɗin rayuwarsu. Sa'ilin nan na san akwai makwancin yara wanda ana buƙata shi ma a ƙara gyara shi a ɗan ƙawata musu yadda za su samu nutsuwa don samun karatu ingantacce. Bacin ga haka Allah gafarta malam, na san akwai buƙatu na yau da kullum da ake buƙata a yi na rayuwa.
Ƙwarai kuwa.
Don haka muka ce to mu ma ya kamata mu kawo namu tallafin kuma ma samu namu addu'ar na ci gaban al'amuran abin da muke na siyasa.
Ranka ya daɗe, wannan ai yayi yawa.
Allah ya gafarta malam, ai ka cancanci sama da haka ma. Domin an ce malamai ku ne magadan annabawa, kuma kar ka manta fa da bazarku muke samun ci gaban mu ma. Don haka ka san siyasa yanzu ta kawo kai, Allah gafarta malam. Kuma muna buƙatar a ce wannan kujera da muke kai mun ci gaba da ɗora ta. Kuma ko ba komai muna neman tubarakinku, domin tubarakinku shine zai sa in Allah ya taimaka mu samu ma mu ɗore akan abin da muke buƙata. Allah ya gafarta malam. Muna da mahassada waɗanda suke taso mana, ga kuma zaɓen ya kawo fa kai. Idan ba mu zo mun nemi tabarakinku ba, Allah ya gafarta malam, ai da matsala.
Ɗauki ɗaya.
Allah ya gafarta malam.
Ƙara ɗaukar ɗaya. Za ka koma kujerarka.
Masha Allah.
Kuma na ga abokan takararka su uku ne.
Gaskiya ne.
Ƙara ɗaukar ɗaya. Za mu kamo biri guda uku da ransu za mu binne su. Ka san dalili?
Allah ya gafarta malam, sai ka faɗa.
Saboda duk wannan abokan takarar taka, kowa in ya je ya hoto ya manne, to zai kama da biri. Ba wanda zai zaɓe shi.
Masha Allah. Wannan abu ya yi kyau. Ai dan haka muka ga dole mu tafi da ku a matsayinku waɗanda ku ne kuke jajircewa don ganin an samu biyan buƙata. Kuma a shirye nake ga duk abin da kake buƙata ai maka.
Kowaye duk wanda ya ce baya son takararka ko baya son ka, Allah ta sine.
Yayi daidai wannan.
Kaga wannan?
Eh, Allah
Rike nan. Hey. Matso ka ji.
Allah ya gafarta malam. Allah ya gafarta malam.
Ka tafi.
Godiya nake.
Je ka.
Za a ji sako.
Je ka kawai.
Madalla.
Yawwa.
Amsa lafiya.
Madalla, madalla. Madalla. Wata 3 zai ba karatu ba. Allah ya yi wata 3 ba karatu ba.
Kar ka ga cewa wannan faɗan da nake maka, ka rinƙa tunanin wai ba ƙaunarka nake ba. Wannan ita ce soyayyar da uwa za ta nuna wa ɗanta a rayuwa. In na ga kayi ba daidai ba in sa ka a hanya. Me kake takama da shi ne? Duk takamar ka dai bata wuce ta mahaifinka ba. To shi ma da kake gani duk soyayyar da yake nuna maka, duk abin da yake maka, bai isa ya ƙwace ka a wurin Allah ba akan fushin shi. Kana ji na? To yanzu misali in aka ce ba ran mahaifinka, ya za ka yi da rayuwarka? Ya za ka yi? Haba Kan'ana. Gaya mun. A yi mutum a ce tun kana ƙarami ka taso da fitina, ka girma ba za ka daina ba, ai ya kamata ka yi hankali yanzu. Malam, ka fito?
Ban fito ba, ina ciki. Matan malam, duk kulumbotan da kike yi, ki gama karauniyarki, duk a kunne na kike yi. Kina so ki je ki haɗa da ɗana, kin zaunar da shi kina mar huɗu ba ta ƙarya, to ba zai yi ba. Allah ba zai yi ba. Ni ki haɗa da ɗana a gidan nan, to ba za ki haɗa da ɗan baba ba. Kuma duk abin da ya ga dama a gidan nan babu mai hana shi. Ba ma gidan nan ba, kaf garin nan ba wanda ya sai hana shi. In matuƙar ina da rai, ba duk abin da yake so shi zan mar. Ke ɗin ne? In kika sake ma Allah wannan shekarar da kika sa a gidan nan kin ci ta ƙarshe wallahi. Ke bana ina ban ɗaki duk abin da yake faɗa ina jinki. Kuma kina tunanin ko bana gidan nan ba za a gayan ba? To ba zai yiwu ba. Sai ki bar gidan Allah. Ko ke kika haife za ki mayar da shi ne? An baba.
Baba.
Duk abin da kake so ka je ka yi, ba dai mutum ko aljan ba sai dai Allah. Me kake so?
Kuɗi.
Kuɗi kake so? Jefa na baka 300,000, ina ka kai su?
Wallahi baba jiya na kashe su.
Ka je kai ka yi wata shiga gaba ɗaya ka sa kaya wanda ni ba na gane wannan kayan naka wallahi. Allah dai ta sine. Allah ta sine. Allah ta sine, amma ban da kai. Bari ina zuwa. Jikin na ne yanzu gaba ɗaya. Daga ban ɗaki nake ba ku.
Audio Jungle.
Kai ɗan madakuwa. Ɗan madakuwa ba nan bai ɗana. Alhamdulillah. Godiya nake. Eh, godiya nake. Yawa yawa eh.
Kan'ana shi kala ta yi daban, ƙarfin hali da san zuciya ba za a kai Kan'ana ba.
Ta To baba na gode.
Kan'ana, Kan'ana, Kan'ana,
Ka kai kuma gobe in ƙara ma wasu.
Malam,
Kan'ana,
ita fa gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta kuma sai ɓata.
Idan wa'azi zaki ba ni zaki zo ki gaya ba. Kasuwa zaki je ki samu diro ki hau kai ki faɗa idan lada kike nema.
Kala daban hali dai daban, mai abin tsiya da na kirki.
Ni wannan magana da kike gaya min kama kina zuba wuta kalmami ne.
A yi dariya a sha kuka, a sa waɗansu su shauƙi.
Da magana ki da waƙar Shata bambancin su kawai ba zan yi rawa ba.
Da zuciya tana fatan da babu mai yin birki.
Kuma Allah ma kika ci gaba da gyan.
Kan'ana mai sifar mugu bai kamar abin tsoro ba. A zuci ta kake ta babbake.
Garin nan fa ya tsaya cak, ba wani abu da yake gudana.
Gaskiya ne oga.
Amma abin da nake so da ku, duk mutumin da ya zo gifta ta nan, to ku tabbatar min da cewa kashinsa ya bushe.
Wannan haka yake mai gida. Duk wanda ya zo wuciya ta nan, wallahi ba sauƙi.
Gaskiya ne mai gida.
Kun gane?
Kun gane oga.
Abin da nake so da ku.
Sai oga.
Da kai, da kai, da kai, ku yi nan. An gaya muku area mu kowanne gajan ne yake shigowa?
Gaya musu dai oga.
Ai gara da muka aika su oga.
Jagu.
Eh.
Ba fa mutuwa suka yi ba. A yayyafa musu ruwa su tashi. Ku kuma idan suka tashi, ku gaya musu su je su gaya wa ogannin nasu ba a shigo mana area.
Koma don kutumar ubanka, kar ka taɓa nuna musu ka farfaɗo, sai su kashe mu a gurin.
Kan'ana shi kala ta yi daban, ƙarfin hali da san zuciya ba za a kai ya Kan'ana ba. Kan'ana, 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 Kan'ana. Kala daban hali nai daban, mai abin tsiya da na kirki. A yi dariya a sha kuka, a sa waɗansu sai shauƙi. Da zuciya tana fatan da babu mai yin birki. Kan'ana mai sifar mugu bai kamar abin tsoro ba. A zuci ta take ta babbake ta kasa kwari-kwari. An bi turba daban an shantake an kasa sauri-sauri. Wasu sun birkice sun haukace sun kama ɗari-ɗari. Dukiya tarkace komai fice komai akwai mafari. In kanana karan binana shi ko kanana cikai ba za ka yau da dai ba.